Sai wani ya zo ya kalli kalmar da Annabi ya faɗa da harshensa mai albarka, ya ce innamal a'malu binniyat. Sai wani ya kalli wannan jumlar da Annabi ya faɗa daga bakinsa mai tsarki, sai ya ce wannan magana ɗan giya ne ya yi ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shine za ku haɗa kai da shi ku bai mafaka? Allah Muhammada masa ya Annabi. Ɗan Kala Kato, in ba dabban ɗan Tijjaniya ba, ba wanda zai yadda da kai. Duk ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya mai hankali wanda Allah yake bautawa kuma so yake hadda Allah lafiya, kuma ɗan Muhammadawan ne na gaske, ko da baya Izala, ba zai taɓa yadda da kai kana zagin kalmomin Annabi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A kwana biyu yau dai ga mu ga ɗurin gona. Titibiri uban zance. Ɗiban mahaukaciya kenan. Wai ƙungiyar Izala ta yi taro a Kaduna jiya. Taro ɗaya aka yi tak. Amma hankalinsa ya tashi. An ce ma yau an gani ya fita a guje. Ya tafi Bauchi neman mafaka. Ba za ka fake ba. Wallahi sai an zauna da kai. Mun gama shiri tsaf. Musulunci ya gama shiryawa tsaf domin murkushe aƙidarka ta ta'addanci ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko ni kaɗai na gan shi yau ya garza ya Bauchi neman ɗauki gurin 'yan Tijjaniya wajen Ɗahir Bauchi. Ikon Allah. Wato ka dai yadda cewa ba za ka iya ba a taimake ka kenan. Aka ce kai ɗan iska ne, ba ka ji. Ashe ƙarya kake yi, cikakken ƙaramin ɗan surutu. Ashe kai ka san ba za ka iya faɗan ba ka taro. Aka ce kai tantiri ne. A ya kai a garadan ma ba tantiri ba ne. Taro ɗaya tak ƙungiya ta yi. Ka ce da Balalau shugaban uban daba. Ka ce da Kabiru Gombe wannan, ka ce wannan farfesan zato ne, amma taro ɗaya suka tak. Allah ya jiya jiya suka yi taron, kakka ce rana ya ce. An ce gari yana wayewa sai Bauchi. A zo a taimaka a haɗu. Za a murƙushe shi, a jama'a hukaci. To su ya karan mu nawa muna fama da su. Ɗurin gona da baka shirya ba, ina mutanen naka na umam? Ka ce kai ɗan gata ne. Ka ce in aka ce za a taɓa wannan da'awar taka, da'awa kan mutum sai sun ƙare, ka jo bi gidajen ƙauye. Wai wallahi wannan da'awar ta Qur'ani zalla. In ka ce za ka taɓa da'awar nan, sannan za ka gane gatan mu, wallahi duk tumakanka sai sun ka jo bi gidajen ƙauye. Wai tumakai. Ana irga arzikin duniya kai, Allah wadaran durin gona. Kun taɓa durin gona. Durin gona ba ka ɗaukuwa sai dai a murgina ka. To ai kun san durin gona da yayi da ƙasa da tarkacen duka ake haɗa in ba an zo an gyara a gida ba. To wannan durin gonan ne. Shi da ke ɗan ƙauye ne gida ce bai ma waye ba. Wai ya zata shi in aka ce wani suna da tumakai sun kure arziki. Allah wadaran ƙauyenci. Ba mutumin ƙauye ba, ƙauyenci ce Allah ya wadaran shi. Mu duk mutanen ƙauye ne, amma dai ƙauyenci, Allah wadaran ƙauyenci. Wai wallahi ka ce za ka taɓa su. Duk tumakan ku sai sun kare da gonaki. Ka ji ba gidaje. Ka ji fa ɗurin yan dan Allah. A ce ka yi boko, ka zauna a birni, ka waye, kuma ka bi wannan gidajen bai ishe ka abin kunya ba. Ai kyau idan ma wani zai yaudare ka. A ce wayayye ne irin gentle ɗin nan, irin wise man ɗin nan, irin mutumin da yake ya waye. Ana kallon sa an ga ɗan birni, yanda zai in ma ya ɓatar da kai an san birni birni yayi ma. Ai da ɗan sauƙi. Amma dan Allah kana mutumin birni wayayye, ka fita ƙasashen duniya, kana hawa jirgi, kana hawa manyan motoci, kana sa shadda. Dan Allah yanzu wannan ɗurin gonar a ce shine ya yaudare ka da daɗin baki. Dan Allah bai ishe ka abin kunya ba. Ni dai na rantsi da Allah, ko za a ce za a ruɗe ni, na fi son a ce wanda zai ruɗe ni in aka kalle shi sai an ƙara kallon sa. Amma dai ɗurin gona daga can ƙauye a ce shine zai je ci tuwon gajala ya ƙoshi, a yi madara su ya zo kuma in ruɗe ni. Ni dai ƙarshen tabewa kenan wallahi. Ɗan uwa, ku zo ku ji. Duk ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya ya shigo comment ya ban amsa. Dan Allah za ku haɗa kai da wanda zai kalli hadisin Annabi ya ce magana ɗan giya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni ba ƴan Izala nake tambaya ba, Muhammadawa. Tunda mu ba Muhammadawa ba ne ba ko? To ku masoya Annabi.
Sai wani ya zo ya kalli kalmar da Annabi ya faɗa da harshensa mai albarka, ya ce innamal a'malu binniyat. Sai wani ya kalli wannan jumlar da Annabi ya faɗa daga bakinsa mai tsarki, sai ya ce wannan magana ɗan giya ne ya yi ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shine za ku haɗa kai da shi ku bai mafaka? Allah Muhammadu masa ya Annabi. Ɗan Kala Kato, in ba dabban ɗan Tijjaniya ba, ba wanda zai yarda da kai. Duk ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya mai hankali wanda Allah yake bautawa kuma so yake hadda Allah lafiya, kuma ɗan Muhammadawan ne na gaske, ko da baya Izala, ba zai taɓa yadda da kai kana zagin kalmomin Annabi ba. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kalmar da ya faɗa ya koya mana ce mu ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ba ya koyar da mu wa'annan zikiran ba? Duk kalmomin da ya gaya mana na min husnul islam mar'i tarkuhu ma la ya'ni, duk da wa'in kalmomi da ka sani masu kyau Annabi ya faɗa. Fa idza sta'anta fasta'in billah. Duk wannan magana dan giya ne yi ta a gurin mutasaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk maganganun da ka sani na Annabi, ba wanda Ibn Taymiyya ya inganta ba, ba wanda wani rawi, in ma Bukhari namu ne, duka Tirmidhin naka, har Ibn Majah, duk wani hadisin duniya, ba na yan Izala ba, har wanda kai imani da shi, in dai ka san ba aya ba ce, hadisi ne, a kowane littafi yake, da wanda Shehu Tijjani ya kafa hujja da shi a cikin, da wanda aka kawo a Jawahirul Ma'ani, duk hadisin da ka sani a duniya, Mutassaka ya ce magana ce ta yan giya, ƙarya ce, ta duniya ce. Shine za ku haɗa kai da shi? Haba Mutassaka, yanzu ka zo ka kalli maganganun annabin su ka ce ƙarya ce, kuma ka ce su haɗa kai. Wannan fa anan ake gane asalin masoya Annabi, ahli sunna ne. Duk wanda ya ƙaryata magana Annabi ba idan ne irinsa. Ina kyautatawa duk ɗan Tijjaniya ɗan Ƙadiriyar duniya, ba wanda zai ce da maganganun Annabi magana ɗan giya ce kuma ku yadda da shi. Ga nan ya taho gurin ku, shikenan, iya magana ta, ba abin da zan ce. Kawai zama za a yi da shi. Mun gama, mu kira muke zuwa gwamnati, mun baya a rubuce, an yi komai, yanda a zo a tsiye cikakken ɗan tatsi ne kafin ta'addanci ya balle a ƙasar nan, domin ɗan tatsi ne mai tatsi ne da haka ya fara. Mutumin nan ɗan tatsi ne, zai haddasa babban ta'addancin da Boko Haram ba bata kai shi ba. Wajibin gwamnatin Katsina duk kwaraɗa ya titsiye wannan cikakken Bayahudan da ya karɓo kwangila zai haɗa rigimar addini. Wajibi ne duk kwaraɗa a damar da Allah ya baka ta shekara 4, kar tarihi ya haddace cewa a kana raye kana da dama lamba ɗaya a Katsina, wani ya zo iya cewa maganganun annabinka maganar yan giya ce kuma ka ƙyale shi. Duk kwaraɗa, muna kira zuwa gare ka daga kausan murya. Annabinka, tunda kai musulmi ne, duk kwaraɗa, Allah ya taimaka ba gwamna da rai bane. Duk kwaraɗa, annabinka da kake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk maganganunsa da ka sani, wannan matsatsukan yana cikin jihar ka, ya ce duk maganar yan giya ce. Amma musulman Katsina ba su tandara sun ɗau mataki da hannunsu ba, kai suka zuba wa ido. Ka ji tsoron Allah. Yanzu idan mutum bai taɓa siyasar ka ba, duk da babu ka da matsala da shi kenan. Yanzu wanda bai taɓa siyasar ka ba, bai yaƙi kujerar ka ba, baka da damuwa da shi. Annabin ka yake ƙaryatawa. Duk maganar annabin ka ya ce maganar yan giya ce, duk kwararda. Kuma duk Katsina ba wanda ce zai ɗau mataki da hannunsa saboda a zama lafiya. Kai a matsayinka na hukuma aka zuba wa ido, ba abin da za ka yi. Tur da halin wa'annan 'yan siyasan namu. Roƙo muke yi, kira muke yi, duk da watakila aiki ya ma yawa baka farga ba. Ga wani a jihar ka ɗan tatsi ne, mai tatsi ne sabuwa bayyana a jihar ka sama da shekara guda baka yi ko in a kansa ba. Kai wani abu akai. Wannan shine kiran da muke gare ka.